Yanzu bari mu wuce. Jiya an gaya mana batu akan al'amarin da ya shafi ayan ƙarshe, tana cewa waɗanda suka amsa kiran mai kira zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wallazina tajabu li rabbihim, waɗanda suka amsa wa Allah ko istajabu li rabbihim, sun amsa kira zuwa ga Ubangiji, ma'ana ila rabbihim ko kuma li rabbihim, sun amsa kira dan Allah ba dan a su samu wani abu ko mukami ko na duk dai da mutum ya masara, ko istajabu ila Allah, sun amsa kira zuwa ga Allah, ko kuma istajabu li rabbihim, sun amsa kiran Allah dan Allah. Kaga ashe wani zai iya zuwa ya amsa kiran Allah ba dan Allah ba ko? To shine yake cewa abin nan. Ajabu fi ma da'ahum ilaihi, sun amsa zuwa ga abin da Allah ya kira su zuwa gare shi, ko zuwa ga abin da mai kira. Allah yana kira abu mai kira zuwa gare shi, mai kira zuwa ga Allah shi kuma yana kira abu Allah. Kira ya kira ya kenan. To shi kenan, wa qamu salata, kuma suka tsaye da sallah, wa amruhum shura bainahum, ya zama al'amarin su mashawara ce a tsakankanin su, su mabiya da'i ilallah. Ka gani ko? Kowa yana kallon wancan da'i din shi a jagora, shi an na sama, amma in suka haɗa gungun su ba sa jin wane ya fi wane, sai dai ma kowa ya rinƙa jin shi kowa a wani ya fi shi. Shi yasa za ko da an ce da wani in dai ba Allah ne na gargara an sa shi cikin jama'a, zai ga ya zo duk ya shiga. Dubi irin mu'amalan Malam Kanawi a nan garin da yan uwa ko kawai sai ga kana gidan ka matsayin ka na Abba Hamza, kawai sai dai gaji ya kwankwasa ma shago. In ga wata ya ce ni ne Malam Kanawi, ziyara na kawo maka. Haka ya dinga da mana a lokacin da yana zaune a garin nan. To haka za ga duba abubuwa irin na su Shek Tura haka, da kau da kai da mai da kowa da kowa duk ɗaya, musamman shi kuma abin da ya shafi ɓangaren Malam Tura, ɓangaren sistoci ko sistoci sun sami walwala samuwa Malam Tura a garin Kano, tunda baban Turu ya turo shi. Ka gani ko? To sai ya zama duk wasu matsaloli da suke damun sistoci duk Turu ya ture su. Ka gani ko? To saboda haka sai ya zama tana cewa waɗanda suka amsa kiran Allah, yawa ya ce amruhum shura bainahum, zai zamo ba wani da yake jin cewa shi kawai gaba da wani yake. Eh, in magana ka ko mun kankanta ka, in ka ga abu mai kyau sai dai a ƙarfafa ka akai. Mun gano wasu suna abu kaza a guri kaza, me wannan abu kaza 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 ne suka ce hadafin su kaza kaza ne, ce a to ai wannan ƙarfafa sai ya kamata a yi ko. Za ka ga Shek Tura da daman gaske, musamman irin su yan caji da ake da su a nan garin, da wasu ma ba su san sai Shek ya sa wani babban mai ɗan hali ya rinka dafa musu ba. In ya gansu ya meye ƙoƙarin su gashi gashi, ya kalle su kuma duk iri ne, sai a hankali sai ya samu wani babban mai ɗan hali ya ce wa'ancan ya kamata a ɗan rinka tuntuɓa su a ji meye matsalolin su, me suke da buƙata. Sai dai ku kawai mutum yana muku ba ku san wa ya sa shi ba. Kaga jagora kenan. Haka nan wani ne da ƴan matsaloli ta dame shi na rayuwa, kawai ware wasu kawai ya samu wani mai ɗan hali ya ce da wane da wane da wane da wane, in ma ba halin da za a sama musu gurin sana'a, to ya kamata a ce ana ɗan kula da su. Shi kuma ya gane wanda aka yi magana. Sai ga lokaci bayan lokaci mutum yana zuwa yana ɗan kawo muku ziyara, sai ka ga ka rasa to wai ya daga ina wani abu yake faruwa. To babban mashaya ce. To kuma haka sai ka koya a wajen su sai ka gani ko? To irin wannan kenan. Amma baya jin cewa wai shi in ka ga kun ja da Shek Turu, to sai ne ya kafa abu ka nemi za ka tumɓuke. To shi kuma nan ne za ka ga fushinsa, nan ne za ka ga sai ɗin ya ce kaza, sai ɗin ya ce kaza. To an samu an nan ma za ka gane kowa kuma kowa ya mutum. Kuma ko da kana da kusanci ma da sai ɗin, in dai a gaban sai ɗin ne, to lallai in ka nemi za ka yi wa sai kaza kaza, yanzu nan za ka ji. Shi yasa za ka ji ƴan uwansa kamar wannan Sani yake ko Sani Yakubu ko lokacin da aka yi waƙi ya ce ai dama duk Turu ne yake zuga shi, duk shi ya halakar da Malam Zakzaky wai. Ko baka lura ba, duk shi ne yake zuga shi. Saboda haka ko baka lura, to irin manya-manyan kuma na kusa da shi ɗin nan, analysis da ita jahiliya take duba, su ne suke zuga sai in ba su ba kaza kaza. Kaga to saboda haka wanda aka ba aiki ma da wanda ake ganin cewa za su iya combining ɗin sai su rage masa fawa akan harka, da ana cewa ne in ba ku raba shi da wani ba, duk su suke zuga shi. Sai kun ture wani, kun yi ƙoƙari kun jaye wani daga jikinsa.
Za a ci nasara a kansa. Siyasan nan ma zuwa zai yi da shi. Amma in suna kusa da shi ba zai kan raba. Da ire-iren waɗannan abubuwan da daman gaske da suke faruwa, za ka ga duk hikimomi ne. To amruhum shura bainahum. Wannan ana gwada mana ne mu dan mu zama. Kada kana tare da ƴan uwa ko a gari ko wani ɓangare ne kuke da shi haka aka sa ku, kai harin ne ko wani ɓangare ne, ɗan isma ne kai, ɗan menene, sai ka ce a tabau. Ko da an ce kai ne zaka jagoranci ɓangaren, sai ka ce kuma a tabau abin da ka ce ɗin nan shi za a yi. A duk ma an gama komai ai za ku kai na gaba da ku, shi ma na gaba da ku zai je kai wasu yadda. To ka jira ka ji abubuwan duk da aka wani kuma za ka ga aya ƙasan kai ke ko da a aji ne yanzu. Yanzu ba wata aya za mu zo ko wata kalma ta larabci, sai ka ji wani in ya fasara ta da Hausa ta fa Hausa ta kyau. Ko? To sai in ce a ba za mu yadda ba. Wannan Hausa kai malami ne? Sai in ce haka ina alhikmatu dallatul mu'min aina ma wajadaha akhadha. To shi yasa ya zama tana cewa lokacin manzon Allah ma za mu umarce shi kamar yadda yake cewa jiya, wa shawaruhum fil amri, da ita matsaunin kamar jarabawa ce, amma wannan na amru mushura bainahum, mu a junanmu ne dole ne mu zama haka, kan mu ji cewa abin da muka ce dole shi za a aiki da shi. Amma an nemi shawarar ka, ya kuke ganin jama'a ai kaza, in kana da cewa kuma in dai Allah ya haska ma an ka ki faɗa kuma har wala nan ma kana da ka ɓoye ilimin Allah ta'ala. In dai kana da masaniya akan abu aka nemi kuma ya za a yi da kaza da kaza, dole ne ka fito kai bayani. Ka gani ko? Yawwa, sai ka ce kaza ne kaza da kaza. In ka faɗa to shikenan sai a rubuta. Kai fa, kai ma ka faɗa sai a rubuta. Kai fa, sai a faɗa sai a rubuta. Daga baya a zo a yi tasiri sai a fitar da wanne wace hanya ce in an bi. Ta wannan ta yi caji da yawa, eh to ita bar ta ba yanzu ba. Ta wancan eh wannan ɗan ruwan sanyi sanyi, to hakan a ɗan lallaɓa. Haka dai gashi da sauransu ko? Suka tsaye da sallah suna irin wannan. To shine yake cewa zu tashawirin, suna mashawara tsakanin bainahum tsakaninsu. La yuqaddimuna alaihi illa ba'da al-mashwara. Duk abin da za su yi ba sa diran masa kai tsaye sai an yi zama. Shi yasa zaka je sai da ya sanan ta duk da'ira zaka ji an ce akwai zaman da'ira. Ko akwai rana ta musamman da aka saba ana zaman da'ira duk gari. Idan kuma kayan an ce ana neman wakilai bangarori daban-daban ba ranar zaman da'ira ba, to wani abu ne wanda ya taso kuma ana so a tattauna a kansa. To wannan koyarwar Allah ce da ya koyar da manzon Allah, manzon Allah kuma ya koyar da mabiyansa, kuma aka ɗora akai har yanzu ake tafi akai. To alhamdulillah, tafiya in dai ta annabi ce haka za ka ganta. To kaga da'awar malam zai ke da'awa ce ta annabi. To saboda haka shi yasa wannan abin ya rayu, kuma mu kanmu kaga sai ya zama mun ɗauki sauna, ko da kana gaba ne kamar dai yadda na faɗa na ƙara maimaita akan wani abu, karkare na maganganun na yawa wanda aka ce ka jagorance su. Ka gani ko? Ƙila wani in karatu ne a fagen ya fi ka, amma sai aka ce zo ka jagoranci, ku haɗu ku yi aikin ko tare, to sai a zauna a tattauna sai ga duk an ƙaru gaba ɗaya. To shine abin da yake faruwa. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan kuma suna yin infaki da abin da muka azurta shi da shi. Shi ma kaga kwanaki da muka yi batu akan abin da ya shafi rowa ko an yi batu shi infaƙin na hannun idea ko gyaran keke ka iya ka kira wani brother ka koya masa kayan infaƙin idea da wani abubuwa, abin da Allah ya azurta ka da shi komai, ba wai sai kuɗi ba, komai da ko abin da ka iya fara'a. Ka lura ai kai ka samu wani mutane su ba abin da suka iya sai shan kunu, ka zo dai sai da ka koyar musu sai da ka suka iya fara'a, to gayi infaki nan ma ba ka lura ba. To ire-iren wa'annan wa min ma razaqnahum, wannan min ma din ya shafi komai da komai. Ka san aka ce infaki mutum sai ga to ba wannan layin sa ahlud dusur ne. A'a, ko lokacin annabi da aka ce zahaba ahlud dusur bil ujuri, ko ya ce ya rasulullahi ahlud dusur sun ebe lada, suna sallah yanda muke, suna salati yanda muke, kuma sannan suna yin taimako da dukiyoyin su. Manzo Allah ya ce ku ba ku san Allah ya sa muku ɓangarorin da za ku iya yin infaki ba kuma wanda ba na kuɗi ba. Har ya ce sakin fuska da ɗan uwanka abin nan ne, infaki ne. Gaya masa gaskiya infaki ne. Yi wa ɗan uwanka sallama in kun haɗa hanya infaki ne. Gashi nan gashi nan dai hanyoyi daban-daban. To wannan shine abin da to sai ke cewa walladina idza asabahumul baghy, a gani ko su ne waɗanda idan zalunci, albaghy shine az-zulmu min ghairihim, wani ya zalunci wani ɓangaren su. Misali in muna zumrar mu'minai yanzu mu ɗauka a ƙasar nan suwaye suke ikirarin biyayya ga mazhabin Ahlul Baiti masu wannan Qur'anin? Sai ne almajiran malam Zakzaky da wasu wanda ake kira su kuma ƴan commercial, da wasu da ake kira ƴan duk mu dunkule ne mutum ƴan commercial ko to mu kaddara mu bi ne kawai da mu da su.
Amma dole ne mazhabin mu ɗaya, imamin mu ɗaya, ra'ayin mu guda, illa iyaka wannan shi ya yarda ne dole ne a rayu a ƙarƙashin jagoranci na ƙala la ƙala rasulullah, wannan kuma ya ce a ba matsala, wannan ba shi ne, ba sai an yi haka ba ma, shi ba matsala ko. To sai wasu suka kawo ɗaya ɓangaren hari daga cikin mu, kamar misali a ce su aka fara kaiwa hari, sai mu zo mu yi dariya. To yanzu muka yi dariya su ne suka zama, in ba mu taimaka musu ba yanzu su kaɗai ne mabiya Imam Ali. In mu aka dirawa su ma suka ce ba yawwa gara ma haka, to yanzu mu kaɗai muka rage mabiya Imam Ali. An lura? To haka nan kuma gungun al'ummar musulmi masu shaida da la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Mu nawa ne a Najeriya? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ba muna da yawa ba? Da yan kaza da yan kaza da yan kaza, duk wannan ɓangaro, amma duk gaba ɗayan mu kalimatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah ta haɗa mu. Wa'ancan kalimatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah ali walillah ta haɗa mu. To yanzu mun yi naka cokaf gaba ɗaya, kalimatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah ta haɗa mu da su. Idan aka taɓa wani ɓangare daga ciki, sauran suka yi burus suka ce ba ruwansu. Ko da ɓangaren nan ko an tsanar, maƙaddara a ce wa'anda ake cewa Kala Kato ne ko a ce a zo a diran masa, kamar abin da aka yi lokacin, ko yanzu misali na wani zamani ma Boko Haram, lokacin da aka diran masa duk ƙasar nan waye ya ce ba daidai ba ne ba, zalunci ne, malam Zakzaki ne. Kaga amma inda da an yi shiru ana kallo, yan Boko Haram za su je su sami sakamako a wajen Allah na mazlumai, an zalunce su, su kaɗai ne yanzu a wajen Allah mumine. Ka gani ko? Duk ɓangarorin da kuke da shi jimra gaba ɗaya, in aka taɓa ɗaya ɓangare ɗaya ba ku taimaki juna ba, to an sami a matsala. Yanzu wannan ɗayan shi kaɗai ya rage, ko da kuwa a maƙoci ne da maƙoci, wani ya zo ya zalunci wani, ya ce ku taimaka min jama'a, ya ce ke kin sa sakata a gidan nan ko kin san yanzu ba a fita taimako. Yanayin da aka mai da mutane a yanzu, halin da ake ciki, aka zuba mutane halin wannan, in ka ji motsi shikenan sai dai a yi shiru. To kaga na umumiya ne ya dawo ya shigo ɗaiɗaiku. To ana nan har cikin ɗaki, cikin gida ma kana iya ji, ko da kuma matanka biyu za ka iya ji ɗayan tana ku taimaka min, ki ce ka ce da ɗaya kake buɗe ɗakin nan, ki bata, amma wani abu ne ya same ta ita kaɗai. Me yiwuwa ne in aka ce da zai yi makoci ya yi ihu, makoci bai fito ba, ai za ka yi musu. To amma yanzu ga abin da yake faruwa. To duk wannan al'amuran ne da aka zube ba a amfani da shi. Ka gani ko? To shine yake cewa waɗanda idza asabahum baghyu, idan zalunci ya same su, ya samu ba'dhum, shine ya ce min gairihim, daga waninsu, hum yantasuruna, ay yansuru ba'dhum ba'dan, sashi yana taimakon sashi in dai zalunci ne. Idan kuma to shikenan ma dama ai zaluncin gaba ɗaya, wansur akhaka zaliman kana aw mazluman, ko ka taimaki dan uwanka zalimi ne shi ko kuma zalunta yi. Yanzu wanda suka kawo mana hari a Zaria da sunan mun tare shugaban sojoji, ko shugaban sojoji arne ne ko musulmi ne? Kaga musulmi yake cewa, ko shugaban ƙasa arne ne ko musulmi ne? Kaga musulmi ne ko? To sauran musulmi kamata ya da su malam liman da su sarakuna, in ma da gaske rigima ce muka yi tsakanin mu da sojoji, shi shugaban ƙasan ma ya ce ba ruwansa ko, to kamata ya tara mu duk 'yan ƙasa muke da mu da sojoji, rigima ce ta haɗa mu ko, sai a yi sulhu. In zaluntar mu suka yi, a yi musu, a taimake su, a ce a wannan zalunci ne, ka ku ƙara da yau, in ma da diyya a sa su biya mu, in sun mana wani laifi da ya kamata, in mu ne muka zalunce su, mu ma a ja mana kunne a ce a wannan bai dace ba, zalunci ne. Haka Allah yake so a yi. Ka gani ko? To amma sai aka yi buris gaba ɗaya, ƙarshe ma aka zo wanda aka zalunta aka ce ai shine da laifi, ai kaza kaza, ai gara ma haka, ko baka lura ba. To wannan shine fa musibar da take faruwa a cikin al'umma annabi yanzu da ya bata. Kaga wannan abin takaici ne. To shine yake cewa wala tanafi baina hadhihi al-aya as-sabiqa, abin nan idlil afwi mahallin walil intiqami, abin wa'ancan da aka ce abin nan wanda yayi afwa ɗin nan, afuwa tana daga cikin gatanin wanda za mu tattara a gaba, wala man sabara wa gafara inna zalika min azmi al-umur ko yake cewa me yasa? Saboda lil afwi mahallun, ita afwa tana da mahalli, walil iqami mahallin, uquba ita ma tana da mahalli. Yanzu idan aka zo aka yi sulhu tsakaninmu da sauran azaliman mahukunta waɗanda suka zalunce mu misali, sai aka gama kuma aka ce ba daidai suka ce eh su ma yanzu sun gane sun yi kuskure, sai a ce yanzu ya za a yi? Sai da ce a ba matsala su je, mun yafe musu. An lura? Ruwansa ne ko ya ce shi kenan su je mun yafe musu.
To bayan an yi wannan, kaga wannan abubuwa ce aka yi musu ko? To bayan an yi wannan a ce kuma su je su kullo wata gido ga sabuwa gadagau, sai su zo su ƙara afkawa har wala yau. Ita ma kuma disam irin ta baya da an yi bibiya sai a ji irin wannan ce. Sai hukunci ya kama a ce to yanzu wannan ya kuke gani za a musu, a to wannan kuma sai a musu abin da shari'a ta dace. Misali sai ya ce a wannan sai a musu abin da shari'a ta dace da su, domin ba mu san lokacin da za su nena ba. In suna mana mu muna cewa mun yafe, kila su yi wa wasu ganin mu muna yafiya, to mu kuma ba za mu san mun zama ƙofa da za mu ba su damar da su je su yi wa wasu. Kada a yi wa wasu in bai yafe ba a ce ka kai wani ne shi da aka yi mai ya ce ya yafe, ko baka lura ba? Sai ya ce to yanzu a ɗauki matakin shari'a a kan su yanda ya dace. An lura? To kamar irin haka misali, to shine yake cewa batun cewa a taimake juna in an zalunci juna yana da bambanci da batun wancan kuma an zalunce shi a ce an yi afuwa. Kana afuwa ne in abu kai ya shafa, amma idan wani aka yi baka da damar ka afuwa, ta Allah ta'ala ya ce haƙƙinsa kai da shi ne yake da dama ya fi ma, amma banda na wani bawansa da ka zalunta shi bai da dama a kai, shi ne yake da iko. To sai ke cewa kuma in an zo wannan hukunci wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atin mislaha, mummunan aiki ana yin mummuna ne misalinta, kar a wuce gona da iri. In an zo an yi babur ɗaya suka ƙona muku, eh, shekara sa nawa da sai ɗan nawa ne, to kuma irin wannan za ku ƙona musu, za ku ƙona kuma ya zama level ɗinsu. In yau aka so shi to shi ma ya samu, in kuka samu sabo a wajensu wanda aka siyo yau ɗan nawa ne, daidai yake da naku, eh, to shi kenan sai ku ƙone. Amma inda za a bari a yafe, tunda ƙonewar a rage dukiyar al'umma ne ko a ce an yafe musu, to hakan ita aka fi so. To ya ce biduni ziyada, ba tare da ƙari ba, sai ya mummuna ana rama mutum da mummuna haka kuma ko da mutum lahira yi, kaga an ce in kai abin ƙwarai ai za a Allah zai ƙara ma 10 a kai, ga naka ga goman Allah 11 kenan ko. To in mummuna kuma mutum yayi haka za a bar ta tik, ba daɗi ba rage, Allah ba zai ma daɗi ba kuma zai rage ba, iya abin da ka girba haka za ka je. To haka wannan gefen Allah kenan da kuma gefen. Yace fa man afa, amma wanda ya abuwa anil mu'akhadha akan ramuwa shine mu'akhadha, wa aslaha bainahu wa bain khasmihi, kuma ya zo ya gyara tsakanin shi da abokin husumansa. An lura shi aka zalunta, shine yayi afuwa, shine ya bi matakai da zai saita wancan din ya samu nutsuwa. An lura ya gamsar da shi ya yarda cewa eh lalle halal wannan mutum da rahama yake kaza kaza. Yanzu misali mu ɗauka lokacin waƙiya su Sayyid Ahmad da aka shahadantar da su, ba an ce da yawa wasu sun kulla kaya aka sun fara biza za su bar ƙasa, suka ce suna jin sanarwa sai yana cewa da yan uwa a kwantar da hankali a yi haƙuri, babu ko zagi balle duka balle ramuwar kisa. Sai suka ce inna lillahi wa inna ilaihi, lalle malam Zakzakin nan inna lillahi. Kowa maganar da yake faɗa, musamman dai sarkin Sokoto ma sai da ya jinjina wannan magana, ya ce mun gama shirya kawai sai muka ji malamin nan ya ce shi ne ma yake bai mutane haƙuri, kai lalle wannan mutumin ya shiga magajin annaba kaza kaza, abin da suka ta inda ya bullo bakin su ba ta nan yake fita. To kaga wannan kenan daga abin da ya shafi su gefen makiya. To sai yake cewa wanda ya to shine wa aslaha bainahu wa baina khasmu, ya shiga gyaran tsakanin shi da abokin wannan husumar tasa. Yanzu wannan azaliman duk wannan dawurwurar da suke da zagaye-zagaye da batun hana Said, wasu suna tsoro kada ya fita ya je daga neman magani ya zo ya magance su, ko baka lura ba, kaza kaza kaza. Ba wani abu da ya shafi tsakanin Allah sai malam sai Zakzaki da su, ba ruwansa, ba ta tsiya bace, shi ba kallon komai a gaban su. Sai dai idan in ka fito ko zaka je kasuwa ka wani gungun kudaje za su dame ka, da kudaje ko sauro, gara ma sauro kila wani zai iya cewa ya dame shi, amma matsayin waɗannan azaliman mahukuntar da su da ƙura hanya duk haka take a wajen malam Zakzaki. Ba a bakin komai suke, ba su ne gaba gare shi ba, ba su ne gaba gare shi ba. In ma kuna neman matsala ne, waye matsala a wajen sayar? Mu ne, mu ne damuwarsa ba ku ba. Mu ne yake so ya ga mun zama na Allah, amma ku aikin shara ce. Yawan Allah ya ga dama zai maganin ku. To amma sun tsaya duk hanyoyin gyaran wannan abun barnar da suka yi suke so su rurrufe tana hannun malam Zakzaki, shine wannan mai islahin. Ka gani ko? Wa aslaha bainahu wa bain kasmi, in ba shi ba wallahi ba wanda zai gyara wannan al'amarin. Shine kawai zai maganganu yan takaitattu, shikenan komai ya wuce. Yanzu daga fitowarsa da ya jawabin nan na sabon shafi na farko, inda suna da hankali ya kamata su ɗau sauna. Zai ce to shikenan, ka ji ma malamin nan ma da ya fito, ka ji ma ashe ma ya ce gaba ɗaya ma abun ya mai da shi ma daga Allah ne, da mu ɗin da shi ɗin da almajiran nasa gaba ɗaya.
Wannan wani irin mutum ne, kamata a ce sun yi wannan abin ko? Sai suka ƙi. To za su ta ganin baƙi ko? Na ji yanzu ana ta mita wai gajiyayye zai gaji gajiyayye. Na ce kawai gajiya za a yi ta tara muku. Jiya na ga wasu suna babban layin na, oh, wai gajiyayye zai gaji gajiyayye. Na ce ku shirya, gajiya ce za a yi ta tara muku. Ka gani ko? To fa ajruhu ala Allah, wannan ba wanda zai iya biyan sa sai Allah. Me irin wannan abin yanzu, kamar abin da malam Zakzaky musu da abin da na zaunar da Najeriya lafiya, ba mai iya biyan sa in ba Allah ba. Ba mai iya biyan sa in ba Allah ba. Abin da malam Zakzaky a ƙasar nan, ba mai iya biyan sa in ba Allah ba. Saboda haka abin da yake yi ma ba mai iya biyan sa in ba Allah ba. Kuma abin da yake so ya faru, ba mai iya farar da wannan abin in ba Allah ba. To kaga in Allah ya ga dama zai farar da abu, wani kulle kulle da hana a fitan neman magani da wani abu zai hana in Allah ya so ya yi din. Amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu, an gama. Ka gani ko? To saboda haka wayannan mutanen ba su san me suke ba ne, shi yasa suke ta haukata ku, suke ta abin da suke kamar ko zai zama musu mafita. Fa ajruhu ala Allah, yake cewa innahu la yuhibbu zalimin, domin shi Allah baya son azzalimi. Allah madaukakin sarki baya son azzalimi. In mun mai da damirin innahu la yuhibbu zalimina, amma magana wa aka ɗauko? Magana wanda aka yi wa ya kawo da kai ko ake ta faɗan matakan da yake ɗauka. To shi ma za mu ɗauki wannan innahu la yuhibbu zalimina, domin shi bai san azzalimai, shi yasa bai san zalunci, shi yasa bai san in an tashi ramuwar kar a wuce gona da iri. Yanzu misali abin da aka yi mana a gyalle su ko, inda sai da ya ce yan uwa duk ku tashi a ɗau makami a rama, ya za mu ga yanzu iya yanzu mun san adadin wanda aka shahadantar mana, mun san adadin wanda aka ɓoye mana, mun san. To in son Allah ya ce jaza'u sayyi'atin sayyi'atin mithlaha, to yanzu ya za mu yi iya gejin yanda suka yi mu ce yawa mun rama, za mu san wannan gejin? To da mu je wannan ramuwa garin ramuwa mu wuce, kuma shi Allah ba ruwansa da wai mu aka fariya. In dai mun wuce wannan gejin, to kuma zai aje wannan gejin shi kuma ya saka wa yancan. Ka lura? To da mace kawai mun bari Allah ya saka mana, wanne bi?
Mun bari Allah.
Ka gani, sai Allah ta'ala zai mana komai, mu ce mun bawa Allah. Ka gani ko? To saboda haka su kuma su babbake da dara. Kaji Allah ne zai saka musu banza ko ina ma yake? Shi kenan za ka ga inda yake ko.
Baban.
Yawwa, ka gani abin da yake faɗa shi ma. Wai to shi kenan muna jira Allah ya yi abin da zai. Za su ga abin da Allah zai ko? To shine yake cewa wala manin tasara ba'da zulmihi. Sannan kuma wallahi duk wanda ya nemi ya nemi ramuwa, kamar ramuwa, wala man tasara ba'da zulmihi, wanda ya nemi taimako bayan an zalunce shi. An lura? Kamar misali a yanzu halin da muke ciki a yanzu, misali in sai ya miƙe ce zai ɗauki fansa ko kuma sannan haƙƙi ne akan duk mumine su taimake shi. Yanzu ba an kwankwance an gane cewa lallai an zalunce shi ba, kuma an yi iyale a fitar neman magani an hana, an yi wannan, an yi wannan ko. To in muƙaddara la samahalla ya ce yanzu yan uwa hayya alal jihad, wannan zaman namu ya isa ka mu tashi mu rama. To shine Allah ta'ala har da rantsuwa ya ce ya rantse duk wanda ya nemi taimako ta janibin Allah ko ta janibin yan uwansa muminai ko ya nasiran mazlumina, ba ana gida ba, man huwa Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu al-sharif, kuma Imam Hussein salamullahi alai ba ya dinga halmin nasirin yanzu na ko? To wannan halmin nasirin din ita ce a halin da take ta wannan abun din ansar din ne halin da Allah ta'ala yake ta samu. To ya ce duk wanda ya nemi irin wannan tallabin mataimaki mai taimako ya taimake shi ba da zulmi ba an zalunce shi, ya ce ba da an zalamahu shaksun, bayan wani ya zalunce ce, to fa ulaika, to wa'annan almuntasiruna, su masu neman abin gannan din tallabin, ka gani ko? Yace to ma alaihim min sabil, babu wata hanya ta shari'a da za a ce sun yi laifi. Ma alaihim min sabil, ba wata hanya Ba wata doka, wani sakin layi da zai kama su da laifi. Babu. Saboda menene? An zalunce shi, kuma zaluncin ya cika duk duniyar nan, kuma an san an zalunce shi wannan bawan Allah. Ka gane? Bil mu'ataba ta ɓangaren a ce wai in sun yi za a zarge su, wal mu'aqaba, ko kuma a ce harin da suka kai an yi kaza kaza za a hukunta su. Duda kamar yadda na kawo muminai, rundunar muminai tana da wannan taka tsantsan ɗin. Ana auna in an yi mana kaza mu rama, to in mun rama ya za a yi mu tsaya daidai geji? Me yiwa ne mun tashi rama wannan za ta wuce haka? To yanzu ya za a yi? Kawai a ba su, mu bawa Allah. Mafi yawa duk abin da yake yanzu, misali dubi lokacin yaƙin Hizbullahi ba da Isra'ila, suna zaɓar ɓangarorin da iyakacin rundunar sojoji ne masu kawo musu hari suke kai hari. Idan kuma wani guri ne katon ko ma'aikata, kai an ba da announcement lokaci kaza za mu kawo hari guri kaza, gurin ma'aikata kaza ta Isra'ila, saboda haka duk al'ummar da suke wajen su jaye jikinsu. Wannan ɓangaren mumine ke. To wannan karantarwar ce, in za a kai harin ma sai an sanar su jaye. Dan me? Ana tsoro kai abin da Allah, rundunar Allah ce, amma tana tsoron ta saba Allah ta'ala wajen yaƙan maƙiya Allah. Kaki wannan taka tsantsan malam da yawa yake. To haka fa ake so ba dubban mu zama ba maƙiyan ne, amma so ake in za a yi a iya wanda ya jawo. An ce tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa kan duka ko? To balantane ruwan gidan manzon Allah. To shi kuma zai je ne bisa adalci, ba za a so ya wuce wani ba. To shine saboda haka aka ce wanda ya nemi wannan intisar din, to zai zamo bayan wani ya zalunce shi, ma alaihi min sabilin bil mu'ataba wal mu'aqaba, in dai za a adalci ka a ce komai. Idan kuma aka yi al'umma suka zo, ai gane yanzu gashi nan daman shi yasa aka ce za a yi musu kaza, me ko baka lura ba? Ba na manta wata rana wata mata wajen a nan anguwan ne, wajen a hanyar titin nan, irin kamar masu zaman kansa ɗin nan ne, tana sai da abinci. Ba na son faɗi daidai wajen ne a gane ta, amma dai abinci take sayawa. Sai wata rana yan uwa an zo za a wuce da mazaharan nan, sai wasu suke zage an tun ana lokacin free Zakzaki tun farko farko, sai wa'yan suke da ai ga burtai nan, ai kaza kaza, suna ta surutai. Sai da sai ya gama ta cike ce musu, wallahi ku kiyaye Allah, ba kuna ganin waɗannan mutanen raunana ne ba, yana ana yanzu ana musu hasana kuka. Ita ce wallahi ku kiyaye Allah, duk in ya ara musu rana ba za ku ji daɗi ba. In ya ware wata rana ƙwaya ɗaya ce wannan ranar tasu ce, sai kun raina kanku a wannan ranar. Karuwa ce fa ake ganin dafa. Suka yi jingim suna mata kallon ƴar iska karuwa, amma ita ce an zo za a wuce da mazahara, suna dariya suna izgili. Ta ce wallahi ku daina wannan abin, ku kiyaye Allah, abin da ake musu zalunta su ake, kuma wallahi kun san halin Allah, in ya ga dama zai iya ara musu rana. In ya ware wata rana ƙwaya ɗaya ya ce wannan ranar tasu ce tal, balle ya ba su biyu ko rana uku, ko kan azalimai sun shiga uku, ya ce wannan ranar kawai ta malam Zakzaky da almajiransa ce, ba wani mai nasara sai su a wannan ranar. To in ya ware rana bakwai fa gaba ɗaya, in ya ce kuma duk zamanin nan yanzu zamanin malam Zakzaki ne, ba mai nasara ko ɗaya, ko allura za ka ɗaga da niyyar ka yaƙe shi, za ta zama maka tafi da nauyi a hannunka. Haka Allah yake in ya ara wa mutum irin wannan rana. To take ce musu in Allah ya ara musu rana ɗaya tam, ka san ko yanzu malam Zakzaki yake da ƴaƴan nan ko? Ai Najeriya ƙaramar gona ce ko? In Allah ya ara mana rana girbin nan, in Allah ya ba mu rana ɗaya ce a girbe a zalimai ya gani, ai rana da wuri za a girbe ta, wancan sa taro can, wancan sa taro can, nan da nan za a girbe ta. To amma su azalimai duk wannan kautar musu da kai Allah ta'ala yake da shi bawan Allah, ana ta jiran su zo mu yi aikin tare da su, har yanzu ake jira su ma su har da su za a yi aikin, ka gani ko? To amma sun fi yadda da su mutu, sun masa sharrin ya kashe sojoji, gashi nan ba a taɓa samun wani zamani da sojoji suka mutu ba irin wannan zamani. Da suna da hankali da sai su gane wannan bawan Allah kuka zarga da ya kashe muku soja bisa ƙarya ƙwaya ɗaya tak, sojoji suke ta mutuwa, suke ta mutuwa, ka gani ko? To daɗa bari mu wuce da wannan. To shine yake cewa innamas sabilu, ka gani ko, bil iqab, wanda za a yi wa uquba kenan, hanyar shari'a, hawan doka, ka gani ko, wanda za a yi wa uquba. To ce alal ladina yazlimuna nasa bi ghairi haqqin, wa'anda suke zalunta mutane ba tare da komai ba, ma'ana suburtai za a hukunta kawai. Mu ɗauke ta a wannan sigar, suburtai za a hukunta, su ne suka yaƙi mutane ba da komai ba, ƙarya suka yi bisa ƙarya.
Abin da za su yi din sai da suka daɗe suka ɓata shekaru suna shirya ya za a yi siyo wannan malamin sharri su yaƙe shi. Dubu ba Jonathan duk gwarancinsa ya ce in dai za a jira malam Zakzaky ya yi laifi ne, to ba za a yaƙe shi ba, ba za a iya masa komai ba. Laifi ta jarumin addininsa balanta ne dokar gwamnati. A dokar gwamnati bai ba, balle a addinin da yake kira a yi, in dai laifi ake jira a ga Zakzaky ya yi, Jonathan ya ce ha abada. Kaga a wajen shi malam Zakzaky ma'asumi ne janibin lahi wa janibi kanunin Najeriya. A wajen Jonathan malam Zakzaky ma'asumi ne. Ka gani ko? Na zama wani kila ya gutsura nan. Daidai inda nake cewa malam Zakzaky ma'asumi ne. Wani ya ga dama zai iya gutsura sai ya je ya ce kaji kaji ba. Yanzu in ba imamai ba ba ma'asumi. To a wajen Jonathan na ce Jonathan a wajen sa malam Zakzaky ma'asumi ne a dokokin ƙasa, balan ne dokokin wanda ya ƙasa. Ya ce in dai za a jira sai ya saba ne sai dai a yi, sai suka kiran masa ƙarya. Kamar yadda suka yi a sarkin gida shi ma. Na ji an ce zaman jiya ba su ji daɗinsa ba ko? To shi kenan insha Allah. Insha Allah. Allah yana nan. Allah zai hana su jin daɗi. Duniya to kan mu ce musu har lahirar. Allah sa su gyaru ko? Saboda rashin jin daɗin lahira ba bai da daɗi. Yawwa, rashin jin daɗin lahira bai da daɗi. Amma dai kamar yadda su sai suke jiran su zo, to mu ma hakan za mu ci gaba da yi musu ko? To sai ke cewa wanda suke zaluntar mutane bai gaira haƙƙin ba tare da haƙƙi ba, to alaihimus sabil, su ne ake da hanyoyin kama su. Su su ake da dama da za a kama su a hukunta su. Wa yabguna ay yata'adduna, suna ta'addanci fil ardi a ban ƙasa bi ghairil haqq, ba tare da komai ba. Su kai hari, su ce yan Fulani sun kai hari, kuma ƙarya suke, ba wani yan Fulani ba ne. Su kai hari, su kawo hari, su ɗana bam, su ce silanda ce ta tashi, kuma ƙarya suke, bam ne suka sa. Su ta ta'addanci gurare daban-daban daban-daban. Ka gani ko? Bi gaira haƙƙin, ba tare da komai ba, ba ruwansa da jinin ƙananan yara da mata ne da raunana da dabbobi, ba ruwansu. Ka gani ko? Fil ardi ban ƙasa bi gaira, ba tare da komai ba. Yace ulaika lahum azabun, wannan za su ɗanɗana azaba mai raɗaɗi. Inji Allah ta'ala ce wannan za su ɗan dan su aka yi azaba mai raɗaɗi. Mu'allamun li ajali zulmihim, saboda zaluncin su. Yace wala man sabara, amma ga wanda kuma ya haƙura alal adha akan cutarwa, shi kuma daɗa ana taimaka kana kira. Yanzu misali kamar sai in ka ɗauke shi, ai ya haƙuri da cuta, kuma har yanzu yi masa ita ake, kuma har yanzu bai raki ba, yana nan ya dangana ga Allah nan, aikin Allah nan da yake ya haƙura. Ana kullum aka wayi gari sai an zalunce shi, kullum sai an zalunce shi. To Allah ya rantsuwa ya ce shi ma ga wanda ya haƙuri ga cuta, wa gafara, kuma ya kau da kai, ya yafe wa masu cutar nasa. Yanzu duk wanda aka yi baya sai na gaba kuma. Wa gafara, ya kau da kai, inda zai ce Allah raman shi, Allah shi sai ba baya irin wannan Allah ya irin tamu ta mu ce Allah ya isa ɗin nan a zo a sa a yau in yayi an gama Allah rama mun wai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ka gani ko? Yace to shikenan, wa gafara liman ta'adda alai, yayi afuwa ga wanda ya masa ta'addanci. Duba abubuwan da aka yi mana ba, ka duba ka gani mana abubuwa ga zanen farjak. Yace idza kana mawqi'ul gufrani, idan ya zamo bigiran na gafartawa ne, sai ya kawo da kai. Yace inna zalika sabru, ya ce wallahi irin wannan haƙurin wal gufrani da irin wannan kau da kan lamina azmil umur, ya ce wallahi tallahi al'amari ne manya manyan al'amura ne a wajen Allah. Ba akwai ulul azmi minar rusul ba? Yawwa, to irin aikin ulul azmi ne. Ulul azmi minar rusul irin aikin su ne ai maka abu, wannan abun ya kamata a ce duk duniya ma za ta ce kana da dama ka ɗaga ƙara ko kana da dama kai kaza, sai ya ce ya kau da kai. Yanzu ko iya magana da aka yi na jiya na batun malam sarkin gida da sai da Zahara take addu'a a kifar da kana, ya ce ai afuwa umma, to min azmil umur, ya taka babban matsayi ne shi ma na manyan waliyan Allah ta'ala. Ka gani ko? Ya taka babban matsayi ne. Yanda ka san a cikin gida ƴaƴanka su yi maka laifi ko, sai wani ƙaton soja ya zo da bulala ya ce yaran ka ne suka yi shigo, duk ƙananun da manyan ya shigo da matan da duk ya dinga bubbugewa. Za ka ƙyale shi?
A ce kana da dama ko ma odal ɗinka ne shigo cikin gida ta mamaki ma ɗinka da sanduna ya bi a yana jin ƙira ka ce a ƙyale suka ba matsala. Haka muke fama da su. To haka to yake cewa abin gannan abin azumin umru fi nafsi babban al'amari ne a cikin nafs ɗin mutum, sai mutum ya zama babba zai iya irin wannan. La'anna zalika sa'ubun jiddan, kai domin hakan yana da wahalar gaske. Shi ma shi yasa azalimai suke jinjinawa ‘ya'ya masu tsada wanda a ƙasar nan ba a gano masu fikilarsu ba. Ko akwai lokacin da aka ce sai suke cewa sai Mahmud izini yake so a bashi ya jirgi, in an bashi dama jirgi ba mai tashi sama ya ruga, izini yake jira a bashi ya jirgi. Kuma ya taɓa magana akan abin da ya shafi irin tinted na gilas da ake sawa wanda ba a gano na cikin mota. Ya ce shi zai iya yin torchlight wacce an haska sai an gane ciki. Shi zai iya yin torchlight tasa ta kansa, shi ne zai yi ta wannan an haska za a ga na ciki. Kuma shi ne yake wasariya suna wannan abin stabilizer wadda duk ƙarancin wuta in an kawo za ta mai da ita daidai, duk ƙarfin wuta an kawo za ta mai da ita daidai da yadda ake so. Ba irin ta a Najeriya stabilizer ɗin da yake yi wa. So yau an zo an dira masa, an karkashe masa su, sauran da suka rayu su masu ake wadda sai an lalata, sai an sauke su shoulder wai su yi faɗa da shi yanzu a mai da shi wa'annan an kashe wannan kuma su ake wai a mai da su abokan rigimarsa. Yanzu rigimarsa da gida zai kenan ma ba da to ta Allah ba ta su ba, duk inda suka zagayo wallahu muhitun bil kafirin, Allah yana ritse da su. To shi yake cewa sa'abun jiddan, ka gani ko kuma wa khabarun liman muqaddara, ka gani ai fa huwa zu azmin qawiyyin, wannan yana da babbar matsayi, babbar azama mai ƙarfi a wajen Allah. Wa hadha hathun ala sabri, ya ce wannan magana abin gannan ne kwadaitawa ne, shine hathun ala as-sabr. Ana kwadaitar da mutum ne ya zama mai haƙuri kamar mu, ka gani mu kanmu duk ba almajiran sai muke ba, kasantuwan muna tare da sai ne da ake mana abubuwan da ake mana. To kai ma haka ake so ka zama mai haƙuri, mai kau da kai, mai yi wa maƙiyanka addu'a Allah ta'ala ya shirye mai yafe mana gaba ɗaya mu da su, ka ce ka yafe, kai ma Allah ya yafe ma abin da kake masa. To haka ake yi sai ya zama an sami matsayi wajen Allah. Amma cewa man yudlilillah yatrukuhu hatta yadilla, kaga wa man yudlilillah, wanda Allah ya batar, batarwa shine yanzu ya ce maka, ya haska maka fitila ce nan za ka bi, ko sai ka ce ba za ka, ka ce ba za ka bi nan gun ba, nan ya haska. An lura? In bai haska can ba kuma ka je ka bi, ya bakka, ya shirya da kai? Bai shirya da kai ba. Ka gane ai. To shine wa man yudlilillah, kama a ce mutumin da Allah ya bar shi da kansa a fagen ganewa, ya gane daga kai ko ya ce to je ka, je ka, shikenan. Shine ya ce mana inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata hum raki'una. Ko sai wani ya ce shi bai yarda da wannan ba. To wannan wanda ya ce bai yarda din ba, to ya yudlilillah, Allah ya ƙyale shi da kansa. Ba wai Allah ya batar da kai ya hana ka gane gaskiya ba, a'a, wanda ya gwada gaskiya ya ƙibi, to in ka ƙibi shi kuma ba wata da zai ƙara nuna ma ita kenan. To rashin nuna maka ɗin waccan ɗin ai ba da za a dace, okay to wannan hanyar za ka bi, to shikenan, tunda ita kake so ka bi, amma fa har jahannama ga ta nan, kuma hanya za a yi kaza da akwai kaza akwai kaza, a ba ruwansa, kawai ka je duk abin da ya gani dan kanka. An lura? To shine wa man yudlilillahu, ka gani ko wanda Allah madaukakin sarki ya batar da shi, amma a gane da wannan batarwar. Batarwa shine ya gwada maka kaki. An lura? Yawwa, Allah ne ya ce ga yanda za a yi. Yanzu aka ce kai ne kana da kamar wani abu da ake kawo ko wai dan Fulani ya ce waye zai ga mu abin da yake hikin ƙwaryan nan ba shi ya je gida a dama masa hura. Nono ne? To kaga ya shirya da kai kenan. Tun daga kan ko? Amma inda ya ce waye zai ga mu abin da yake cikin ƙwaryan nan ba shi ya je gida ya amfani da shi, baka san ko me ba. Baka san ko menene ba, amma ya ce ba shi ya je a dama masa hura ko? A kaga ya gama ga mana zani, ai mana afuwa. Ko? To kaga ya gwada mutane, ya nuna amsa a fili. To.
Haka Allah yake. Wannan lahira da kake ji da gani, duk ko ina duk wani kwazazzabo na ta Allah ya ba mu sata amsa. Da hanyar da ba ta da kyau da mai kyau, mai kyau ya gaya mana duk ga yanda za a yi, yanda za a yi abi ko. To ka san akwai masu cewa ai da gangan ne ma Allah ya haka dama, shi ma dan ya san ba za su ba Ali ba shi yasa ya ce abi. To tunda ba a san su da shari'ar shikenan. To shine shi ma shi Allah ya ce to shikenan, wanda yake cewa Allah ya barar da shi ɗin nan, to shikenan ba shi ba wanda zai shiryar da shi. Ka gani, ya turku ta ya dilla li annahu taraka qabulul haqq, ya bar shi ya tafi ya hauragiyarsa har ya je ya bata. Dan me Allah ya bar shi? Li annahu taraka qabulul haqq, ya ki karɓar haqq. Ba wani ya fito ya ce in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Da ce to shikenan je ka, aka burgo masa abun. Ka gani ko ya gama da shi. Ya ce fa malahu min wali. To shi fa wannan bai da jagora. Bari mu mana gwari gwari ko inna mawaliyakum Allahu wa rasuluhu wal ladina amanu alladhina. To shi mai irin wannan abun har abada zai rayu bai ba da jagora. Kuma ka lura wa'anda suke biyayya ga wanda suka sauka ga biyar amirul mu'minin tun daga farko zuwa yau, su ne suka yadda ka rayu ba jagora. Su ne suka yadda su rayu ba jagora. Har yanzu ka tsaya ka auna da kyau. Amma duk mabiyan Ali amirul mu'minin bil haqqi ha shahu bai taba yadda ya rayu bai da jagora. Ba na gaba a ina ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To saboda haka a kamar wata lokacin tawayya ga Malam Ibrahim Limanci ya sunan mawaƙin da ma mai cewa in ka mutu ba ka da jagora kai mutuwar jahiliya. Ummane ne ma dan gadon kai ne ko Nazifi ne ko na'am. To shine ne har wani dan tawayya lokacin mun je biyu ke ɗin nan sai zai har ana waƙar wani dan tawayya ke uban ka ne mutu bai da jagora. Kaga ya san magana da ake kenan. Ya ce in ka mutu ba ka da jagora kai mutu, ya ce ke ai uban ka ne mutu bai da jagora. Ya ga ya tsar guda. Kaga ya zage jagora kenan. To kaga ashe wannan al'amari to shi ma nan Allah yake gaya mana. Duk wanda ya ga fa malahu min waliyin, wannan bai da majibicin bai waliyil amrul muslimina waye a yanzu sai da kamar igo. To duk wanda ya zama bai da jagora ya zama yanzu to bai da waliyin, shine nasirin ya tawalla sha'anahu fis salahi, wanda zai jagora al'amuransa wajen salah, gyaran al'amuransa. Kaga abin da ya ɓaci yanzu misali ba ana kiran sai ba abdun muslihin, haka sai da gamna suke kira in sun faɗa Sheikh Ibrahim Zakzaki Abdullahi al-Muslih, bawan Allah mai gyara. To wali kenan namu. Bari mu cika baki mu dan ko wali mu namu muslih. To duk wanda bai da irinsa to da bai da jagoran gyara, sai dai ta Yarabawa gyare ko yawwa yawwa ya dai aje can a da abin nan. Ta ce wata walla sha'anahu bis salah, wanda zai jagoranci al'amuran sa wajen gyara min ba'dihi, bayan sa, bayan wa? Bayan Allah, bayan Muhammad, bayan Ali ko ina ce ba'dallahi ai suwahu, in ba Allah ba. Wa tara zalimina ko haka ne? Har yanzu muna kan ayar ashe da an tso muka. Wa tara zalimina lamma ra'aw al'azaba yaquluna, gobe kiyama za ga azzalimai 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 waɗanda suka yi zalunci tun daga farko har zuwa na yanzu, tun daga farko su ne waɗanda suka sauka shoulder. Za ka gan su gobe kiyama abin nan suna cewa ya ƙuluna, suna cewa hal ila maraddin min sabil, ba wata hanya da za mu koma duniya jama'a, ba wata hanya, hal ila maraddin min sabilin, akwai hanya koma duniya. Haka za su dinga yawo suna neman ya za a yi su dawo duniya su gyara. Ka gani gobe kiyama. Kuma haka duk wanda ya shiga kabari a cikin sojojin ma ya fara tafiya. To bari mu ce shi ɗin nan wanda ya komandin a Husainiya, komandancin tara hanya ba buɗe wutar ba. To lokacin da ya shiga, yana shiga lahira zai fara batun a mai da shi da Allah. Wallahi zai zama komandan harsawa in ya koma. A ce ai ka zo kenan, a taimaka min Allah da gaskiya nake zan taimaki malam Zakzaky. Ya ce ina, duk wanda ya sauka yanzu a lahira sai ya ce a dare shi ya taimaka malam Zakzaky. Dama haka ne. To shahidai ma suke burin su da su taimaki sai shahidai suke burin su dawo su taimaki sai saboda abin da zai gani, balantane kuma wanda ya tafi yana faɗa da sai.
Dai wannan rahaman da yake masa yana ce masa kwato wannan hanyar ita ke nan, ku zo. Ka gani ko a cuce shi a zalunce shi, ce wannan dai hanya ita ce, ku yan uwa ku yi haƙuri, ba san abin da suke ba ne, kaza kaza kaza. To wannan kenan. To gobe kiyama za ga azzalimai wanda suka zalunci kansu suka ji kamar wannan nunin abin da Allah ya nuna daidai, suka ƙi bin daidai din, suka yi abin da suka ga dama. To duk mai irin wannan abu a kowane fage ne, gobe kiyama sai ya ce ya za a yi a gwada masa hanyar da zai dawo lahira. Wa ya gwada masa hanyar zuwa ai da zai dawo duniya? Wa ya gwada masa hanyar zuwa lahira? To yaya za a yi a gwada masa hanyar da zai dawo duniya ya zo ya gyara? Sai sun yi wannan fatan. To yanzu mu da muke da wannan fursar, me ya kamata mu yi? Ya kamata mu dake mu nemi Allah ya taimake mu. Kamar yadda Imam Zainul Abidin in ya gama magana zai ce la haula wala quwwata illa billah. To mu ma mun ce la haula wala quwwata illa billah. Allah ta'ala ya taimake mu. To ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad